Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon abu.
Abin da muke so kullum matasa a sa su a ɗauri shine a sa su a turban kishi da riƙon amana da kuma gaskiya. Saboda duk inda matashi yau a ce a cikin matasanmu, a cikin kashi 100 muna da kashi 80 masu gaskiya da kishi da riƙon amana, an samu ci gaba a cikin al'umma. Saboda shi kishi, idan matashi aka ce yau yana da kishin kanshi, to na ɗaya ba za a amfani da shi a yi barandan siyasa ba, ba za a amfani da shi a wulaƙanta wani ba, ba za a amfani da shi a sa shi aikin banza ba. So wannan kishin ya sa shi cewa ya san mutuncin kanshi, ya san me zai iya zama a gaba a rayuwa. To ita kuma gaskiya, in matashi ya riƙe gaskiya, to ina mai gaya maka cewa an samu ci gaba a cikin al'umma. Saboda gaskiya zai sa matashi ya ga duk inda ake rashin gaskiya sai inda ƙarfin shi ya ƙare kan ayi. Haka ita ma zalika amana. Haka ita ma zalika amana. Duk in yau matasan mu a ce muna da amana, to ba za mu taɓa zama mu ga manyan mu suna lalaci da cin amanan ƙasa ba mu shiru. Za mu yi amfani da ikon mu na hankali da tunani akan ita amana, mu dinga gaya ma junan mu, wane kaza kaza kaza, idan kai kaza ba kyau, idan kai kaza amana aka baka. So a haka ne zai iya sa yau a ga yes mun yi hankali, har a dinga tunanin cewa yau idan matashi ya je waje kaza za a samu nasara akan ƙasa da ci gaban ƙasa. So duk wa'innan abubuwan guda uku da muka rasa su ne har yanzu suke damun mu a cikin al'ummar mu, shine kishin kai, gaskiya da amana. In matasan muka samu wannan, insha Allah za ka ga mun samu al'umma mai ɗaura. Saboda ita matasa ce ginshiƙin matasa su ne ginshiƙin al'ummar mu.
Kar ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wani sabon abu.